Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. To alhamdulillah, ba tare da ɓata lokaci ba, wannan bayanai na audio da za mu yi akan tambayoyi da ake yi mana. So a yau insha Allahu Rabbi mun zaɓo kaman guda uku masu mahimmanci wanda za mu ɗan yi bayanansu a gurguje. To alhamdulillah, tambayan dai da muka zaɓo guda uku waɗanda za mu ba ku amsosinsu. To na farko wannan ta ce, "Salam, Allah ya ƙara wa Malam Mai Godiya lafiya. Ina tambaya, me ke hana mata aure?" To alhamdulillah. Sannan ina ga sai tambaya ta biyu ta ce, "Salam malam, ina tambaya don Allah, ya ake bambance jinnu ko sihiru, cuta ta jinnu ce ko kuma asiri ne?" Na'am. Sannan tambaya ta uku ta ce, "Ya zan magance kaina daga sharrin mahassada ko masu tsafi?" To alhamdulillah. So za mu koma tambaya ta farko da take cewa me ke hana mata aure? To alhamdulillah, wannan tambayar a dunkule, tambayar nan na da faɗi, sai dai za mu ɗauke ta a taƙaice domin mu isar da saƙon da ya kamata a isar a ciki. Abubuwa da ke hana mata aure suna da yawa. Na farko, abin da ke hana mace aure na farko, ya mace tana da gajeren lokaci, ma'ana ba kaman ɗa namiji ba, domin haka shekaru na haihuwa kan shi yana da takaitaccen lokaci da Allah Subhanahu wata'ala ya ƙayyade musu. Alal misali, ita ya mace dai an sani tana cika mace tun daga, ko kuma takan iya haihuwa daga shekara 13 har zuwa shekara 45, 40 zuwa 45 kenan. Daga wannan shekarun ana sa ran za ka ga ta daina al'ada. Da zaran al'ada ta tsaya, to za ka ga haihuwa an daina tunanin za a haihu, ta dakata kenan saboda lokaci da Allah ya sanya shi. To wannan tambayar a nan wajen, amsa a nan, abubuwa da dama ke hanawa. Na farko, akwai abin da ke hana mace aure, kama tun daga lokacin da ta taso ta kasance tana da girman kai da faɗin rai. To wannan halayya ce da take jawo baƙin jini, ba abu ne mai kyau ba. Sannan abu na biyu, in ka cire wa'yancan, akwai jinnu na hana mata aure, mace aure. Sannan na uku, sihiri ko kuma kambun baka na hana mace aure. An fahimci abubuwan ko? Akwai girman kai da ji da kai ko walakanci ko kuma tes, mace ta ce sai wane, ita in ba wane ba sai wane. To wannan abubuwan na hana ta har ta dawo ta nemi wanda bai kai shi ba ta rasa, wa iyazu billahi. Sai jinnu. To jinnun a nan wane iri ne junnun da ke hana mace aure? Musamman akwai junnul ashik ko kuma junnul sha'awa. Junnu ne da yake auren mace na ashik da zai zo ya dinga taruwa da tarawa da ita. Mun yi bayanan alamominsa a can baya, to za a iya komawa domin a fahimta junnul ashik. Junnul sha'awa shine kuma wanda shi ma kusan na ashik ne, ana cin karo da shi ba tare da ko ka mai laifi ko wani abu. Sai kuma abu na biyu da muka ce akwai sihiri. Idan aka yi wa mace sihiri ko kuma kambun baka, yayin da wani mara tsoron Allah ya aikata wasu abubuwa na surkulle da sauransu, shi ma zai iya hana mace aure. Sannan haka kambun baka, akwai waɗanda suke da kuskura, suna kuskura itacuwa da wasu abubuwa domin samun biyan buƙata a duniya ta abubuwa na duniya. To su ma idan suka yi baki, domin an yi magana cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam kan shi yayi magana akan baki da ido, ma'ana suna wannan kambun baka. To wannan shi ma nau'i ne dai na maita, yana hana mata aure. To sai amsa a tambaya ta biyu Da fata an fahimci tambaya ta farko, amsa ta fito. Sannan sai na biyu, amsa a tambaya ta biyu, ya ake bambance asiri da jinnu, ko ma'ana sihiru ko jinnu mutum yana da shi? To alhamdulillah, wannan abubuwa ne masu kamanceceniya da juna, sai dai mafi aksari jinnu yana bayyana kanshi wajen bugewa ko kuma wajen guri guda uku da muka ce jinnu na zama: kai da ƙirji da mara da sauransu, da kuma ciwon kai da mugayen mafarkai da sauransu. Wannan mun yi magana alamomi ne na jinnu kowane iri. Sannan kuma sihiri baya bayyana ta haka, sai dai akwai abubuwa da ake iya fahimta. Shi sihiri ya danganta da yadda aka yi maka shi, domin kai tsaye ba za a ce sihiri ba har sai an fahimci ta hanyar da aka biyo da mutum shi. Za a iya taɓa ka a ɓangaren kasuwancinka, ka ga komai na ta rikicewa, duk abin da ka taɓa sai ya lalace, ko me ka sa hannu a ciki, ko da ana cin nasara kai sai ya lalace. Sannan kuma haka ana iya yi wa mutum asiri a ɓangaren lafiyarsa, daga wannan ciwon sai wannan, in ka magance wannan, wannan kenan. Don haka sihiri kai tsaye ba a fahimtarsa, sai dai idan har mutum ya bayyana kanshi, irin ya bayyana cewa sai ya ga bayanka, sai ya yi kaza, kuma tabbacin yana aikata wasu miyagun ayyuka, wannan sihiri kenan. Allah ya kiyaye mu daga ciki. Wayannan duk amsosin da muka amsa muku a taƙaice ne, kowanne yana da bayanai, idan za a yi shi zai ɗauki shafi mai dama a ciki. Sai amsa ta uku, ya zan magance kaina daga sharrin mahassada ko masu tsafi ko asiri? To alhamdulillah, to za ka magance kanka ta hanyoyi masu dama. In mata ka magance ta karanta ayoyin Alkur'ani mai tsarki, ga sunan an yi magana. Akwai ayatu ibdalus sihir, zan gaya muku littafi kamar su Asarimul Battar ya yi bayani a kai, ya jero ayoyin da aka yi bayani kansu da suka yi bayani akan sihiri na Alkur'ani mai tsarki. Akwai kuma aya mafi sauƙi wacce kuma insha Allahu tana da tasiri sosai, ga Suratul Falak. Insha Allahu Rabbi, idan ka lazince ta mai adadi mai yawa, to insha Allahu Rabbi za ka magance kanka. Haka kuma a ɓangaren itatuwa akwai magarya. Mun san magarya, ganyen magarya. Za a samu shi wannan ganyen magaryan a daddaka shi. Idan aka daddaka shi, sannan sai a tofa Ayatul Kursiyu ƙafa 7, a tofa Qul Huwallahu da Falaki da Nasi ƙafa 7, da kuma Fatiha ƙafa 7 kanta. Insha Allahu Rabbi sai a sha, a yi wanka, a samu guri mai tsarki tunda an riga an tofa, a shafe jiki, a yi wanka. Insha Allahu Rabbi za aka samu kariya daga wajen Allah Maɗaukakin Sarki daga sharrin masu su sihiri ko kuma asiri ko tsafi. Allah ya kiyaye mu, ya kare mu. Daga naku Malam Abubakar Mai Godiya. Kuma kada ku manta da Allah da subscribing da sharing ga 'yan uwa domin a amfana. Muna wannan sadakatul jariya ne. Allah kuma ya taimake mu, ya ba mu lada. Don Allah a yi sharing domin amfanar da 'yan.